Tawaga ce ta aƙalla jinsuka biyu, dabbobi da kuma ƙwari. Dabbobi da kuma ƙwari, amma fa ba irin ƙwari da dabbobin da ta sani ba. Dabbobi ne waɗanda ko kaɗan ba fa ta taɓa ganin irinsu ba, ko kuma tsinkaye a cikin al'amarinsu ba. Dabbobi ne waɗanda kaɗai a sirtattun wurare ne suke rayuwa. Saboda haka babu ta yacce za a yi su iya bayyana ballantana a gansu ko a san su, matsawar ba kai ne da kanka ka kai kanka inda suke ba. Wataƙila za a iya cewa yankin Indies yana ɗaya daga cikin irin waɗannan sihirtattun wuraren. To, amma dai ko ma dai mene ne, waɗanda suka san yanayin dabbobin kuma suka taɓa yin tsinkaye a cikin al'amarin nasu suna kiransu ne sihirtattun dabbobi. Daga cikin ire-irensu kuma akwai wasu dabbobi da ake kira tsafaffun dabbobi. Daga cikin rundunar akwai wata dabbar da Riyana ta hango, tabbas ma za ta iya rantsewa dabbar mutum ce. Tana daga cikin sahun gaba-gaba, bugu da ƙari ko a yanzu ƙoƙari dabbar take ta zaro wata zabgegiyar kibiya da tuni ta warwaro kwarinta daga can wani ɓangare na bayanta. Ko da ta ga irin siffar da kuma girman kibiyar, ta san cewa tabbas matuƙar harin wannan kibiyar ya sabka a jikinta, to fa ko da bata fasa fatarta ba, ko shakka ba ta yi harin sai ya fasa wani abun a cikin jikinta. Kai, tana ma ji a ranta, shin anya kuwa wa'annan dabbobi ne? Kamar irin tsarin ɗabi'unsu ya sha bamban da irin na dabbobin da ta sani. Sai dai ba ta da amsa, ita ma ɗin ta sani. Wani irin mugun gunji ne ke fita daga cikin kibiyar da dabbar ta sako daga cikin zabgegen kwarin da ke hannunta. Da farko dai matar tana ganin kamar ta rena rundunar, saboda haka bari ta jira ta ga iya ƙarfin 'yan sahun farkon. Hakan ne ya sa bata ɗauki wani mataki ba a lokacin da dabbar take ƙoƙarin aiko da harin kibiyar. Sai da ke an ce lokaci shine wanda yake bambance haƙiƙanin gaskiyar lamari. Ta ga sa'ad da dabbar ta fara ƙoƙarin kawo harin, amma fa sam bata san lokacin da harin ya tunkaro ta ba, ba don komai ba sai saboda ai har yanzu akwai kibiyar a jikin kwarin, ko kuma a ce har yanzu akwai hoton kibiyar a jikin kwarin. Sai dai tuni a daidai wannan lokaci asalin harin bai ma wuce tazarar kamu 4 ba a tsakanin harin da kuma matar. Sai a yanzu ne ta fara fuskantar haɗarin kaɗai dabbar, ba ma iya rundunar ba, bayan ta ankare da haƙiƙanin harin da kuma kusancin da ke a tsakaninta da harin. Kalma ɗaya ce ta fara yawo a ranta: Donald King. Banda jinsuka bakwai da ta sani na ƙarnin wuta, dama akwai wani jinsi daga cikin dabbobi da suke sarrafa Donald. Donald, ikon sarrafa sauri. Ai ko a zamanin ƙarnin wuta an yi ittifaƙin ko a cikin mutane kaɗai masu ƙarfin ruhi ne ke iya sarrafa ɗalasimin ba tare da ya cutar da su ba, saboda haɗarin da yake a cikin ɗalasimin. To amma ita wannan dabbar gashi ta yi amfani da ikon kuma a cikin kwanciyar hankali, za ma ta iya rantsewa dabbar ba fa wannan ɗalasimin ne ta kira ba. Ko babu komai ai ita ta san irin girman haɗarinsa. Hakan ne ma ya sa tun a farkon lokacin da suka fara yaƙi a tsakaninsu da gidan dodo da ta yi amfani da shi, to fa har kawo yanzu ba ta sake amfani da shi ba. Hakan ne ya ƙara tabbatar mata da hasashenta cewa anya kuwa wannan dabba ce. Tururi ne irin tururin da ta ji gab da ƙaramin yatsanta za ya fita. Irin tururin ne ta sake ji a daidai gefen wuyanta na hagu ya tunkaro ta kamu 2 tsakaninta da harin. Kawo yanzu ta ɓata kimanin daƙiƙu 2 akan tunanin harin waccan dabbar da ta aiko. Hakan ne yasa harin kibiyar ya ƙara shafe tazarar kamu 2 a tsakanin harin da matar. A da tazarar kamu 4 ne a tsakaninsu, a yanzu kuma tazarar kacal kamu 2 ne. A lokaci ɗaya kuma ga wani hari wanda bata kula da shi ba har sai da ya rage bai fi tazarar kamu 2 ba. Yacce ta tsara a cikin rabin rabin lokacin da ya rage mata, Donald.